Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, sannan a wannan tasha tamu mai albarka. Darasin mu ne zan nuna maka yadda zaka ga status ɗin mutum a WhatsApp ba tare da ya gane ka gani ba. Zaka ga status ɗin amma a wayarsa ba za a nuna masa ka ga status ɗinsa ba. Saboda su da dama wasu zaka kana da lambobinsu amma baka son ma su gane kan cewa kana kallon status ɗinsu, ko kuma kana da yaro yana saka wani abu wanda misali baka da misali baka san me ma yaron ka yake yi ba, za ka iya kallon status ɗinsa amma bai gane ka gani ba. Saboda idan suka gane kana ganin status ɗinsu, wani zai iya zuwa ya blocking ɗinka yanda ba za ka dinga ganin status ɗin ba. Amma wannan darasin na ko da bai yi blocking ɗin naka ba, za ka ga status ɗin nasa amma shi ba za a nuna masa ya ga status ɗinka ba. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi kowa fatan alheri, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda ko da ka ga status ɗin mutum a WhatsApp ba za a nuna masa ka ga status ɗin sa ba. Saboda kamar yadda na bayani kan cewa wani lokacin kana da yara za ka iya kallon me suke yi amma ba za su gane kana kallon abin da suke ba, ko kana da mata ko kuma budurwa, duka za ka iya kallon status ɗinsu ba tare da sun gane me kake, ba tare da an nuna musu ka ga status ɗinsu ba. Saboda in ka sa status a WhatsApp za a nuna mutum kan cewa wane da wane da wane sun ga status ɗinka. To zan yi amfani da WhatsApp guda biyu. Kun ga wannan normal WhatsApp ne da wannan kuma business WhatsApp. Za mu saka status a wannan, amma idan wannan WhatsApp business ɗin ya kalli status ɗin da aka saka a nan, amma ba za a nuna masa ba, ba za a nuna masa an kalla ba. Yanzu misali bari in shiga cikin WhatsApp kamar wannan, ku gani haka. Kun ga gashi nan WhatsApp ko idan na tashi bari zan je zan saka status a haka. Kun ga idan na zo na saka status, kun ga idan na zo haka danna akan nan gurin zai bani dama ya ce sai mun sa status. To yanzu misali bari in ɗau wannan hoton. Kun ga na ɗau wannan hoton, sai yanzu in sa shi akan nan gurin. Kun ga ina sa shi yanzu zai hau. Kun ga ya nuna ya hau. To a can wannan WhatsApp ɗin zai nuna mana kan cewa an saka hoto. Kun ga yanzu idan na zo cikin status, kun ga ya nuna min Mahadi Tech ya sa status. To idan na danna a kai, kun ga na kalla. To amma idan na je kan can za a nuna masa kan cewa ai na ga status ɗinsa. In na danna a kai, kun gani in na yi haka, kun ga an nuna masa Mahadi YouTube ya ga status ɗinsa. Kun ga an nuna masa na gani. To ya za a yi na kalli status ɗinsa ba tare da an nuno masa kan cewa haka na kalli status ɗinsa ba? Shine abin da zan yi. To yanzu bari ku gani mai koma baya. To idan kana so ba za ka ga, idan ka ga status ɗin mutum kar a nuna masa ka gani, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu kamar a wannan ne nake so na ga status ɗin wannan amma ba za a nuna masa na ga status ɗinsa ba, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Kana shiga cikin WhatsApp ɗinka haka, sai ka zo nan guri. Idan ka dawo kan chat, sai ka zo kan nan gurin. Idan ka zo kan nan gurin haka, sai ka danna ɗigon nan guda uku, sai ka zo kan settings, sai ka danna. Idan ka danna akan settings, ga guri da aka rubuta account. A kowane WhatsApp akwai account, sai ka danna akan nan gurin. Ga guri da aka rubuta privacy. Kun ga privacy, ga read receipt. Wannan gurin da aka rubuta read receipt aka ce turn off, you won't send or receive read receipt. Read receipts are always sent for group chats. Sai ka zo sai ka kashe nan gurin haka, read receipt sannan sai ka kashe shi. Kaga kana kashe shi sai menene? To yanzu sai mu je kan wancan ɗaya WhatsApp ɗin mu saka status ku gani. Kun ga misali wannan ba za mu yi amfani da wannan hoton ba, bari mu yi amfani da wani hoton daban. Kun ga sai in danna a nan gurin, sai in zo in zaɓi wani hoton. Misali yanzu bari in ɗauki wannan hoton, gashi nan wannan, sai in saka shi. Kun ga ina saka shi haka, kun gani na saka akan wannan WhatsApp ɗin. To amma za mu yi amfani da wancan ɗaya WhatsApp ɗin mu kalli status ɗin, kuma ba za a nuna masa kan cewa mun kalli status ɗin ba. Sai mu je mu koma kamar yadda muka kashe wannan abin. Kun ga mun kalla, kun sai mu dawo baya. Ana dawo baya, in ka zo kan status, kun gani an nuna ya saka me? Ya saka status a wancan ɗaya WhatsApp ɗin da na saka. Kun ga ya nuna, sai na kalla. Kun ga na kalla. Ya kamata a can a nuna masa Mahadi ya ga status ɗinka. Sai mu koma kan can ku gani, bari ku gani, sai mu koma kai. Kun gani muna koma kai, idan kuka duba haka muna danna a kai, kun ga muka zo kan nan, kun ga me? Gashi bai nuna mana Mahadi ya kalli status ɗinsa ba, alhalin kuma na kalli status ɗin. To wannan shine hanyar da zaka bi in dai kana so ka ga ka kalli status ɗin mutum amma kada a nuna masa ya kalli aka kalli status ɗinsa. Kawai read receipt zaka je ka kashe. In ka zo ka shiga cikin nan haka, kana zuwa kan settings, ɗigon nan guda uku haka, kana dannawa sai ka zo kan settings. Kana zuwa kan settings, ga guri da aka rubuta account, ga guri da aka rubuta privacy, ga gurin da aka rubuta read receipt. Zaka gan shi a kunne.
Za ka gan shi a kunne, sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi, duk mutumin da ka kalli status ɗinsa ba za a nuna masa ka kalli status ɗinsa ba. Na gwada ne da WhatsApp guda biyu saboda nuna muku misali ka gani abin yana yi. Kawai idan ka zo ka kashe nan gurin, to duk mutumin da zaka kalli status ɗinsa a WhatsApp ba za a taɓa nuna masa ka kalli status ɗinsa ba. Wannan shine.
Abin da na koyar, guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa da zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.